Muna godiya wa gwamna da ya bamu waɗannan membobi. Alhamdulillahi, muna mishi godiya, muna mishi fatan alkhairi, kuma muna tabbatar mishi cewa Ministry of Education da wannan membobi da agencies da suke jagora da membobinsu da suke tasu taya su tare, za mu haɗa hannu mu taya shi wurin yaƙi da harkar ilimi, taɓarɓarewar ilimi da muke fuskanta ko kuma muka ita fuskanta a baya. Ai daga gani kaga mutane ne waɗanda suke da experience, shekaru da iyawa da ƙwarewa, kuma mutane ne yardaddu, domin da yawansu ma mutane ne suka riƙe mukamai a baya, wasunsu kuma sun riƙe matsayoyi wanda ya fi wannan. To, alhamdulillah, a yau ne aka yi inaugurating na board members and chairman da members na agencies da boards da suke under education sector, waɗanda suka hada da SUBEB da Basame da Basani da Bauchi State Special Schools Management Board da Bauchi State Library Board. Alhamdulillah, mai girma gwamna ya appointing din waɗannan members bisa cancanta. Mutane ne daga gani kasan an yi nazari gurin samo su, aka tsamo su domin iyawansu da kuma yaddan da aka yi da su cewa za su aiwatar da abin da ya kamata. Alhamdulillah, yau shine rana na farko da aka yi inaugurating, muka yi inauguration meeting, kuma a gurin nan sun tabbatar mana da cewa a shirye suke domin su taya mai girma gwamna gurin da kaddamar da niyya da ya saka gurin gyara harkar ilimi a Bauchi. Muna godiya wa gwamna da ya bamu waɗannan membobi. Alhamdulillahi, muna mishi godiya, muna mishi fatan alkhairi, kuma muna tabbatar mishi cewa Ministry of Education da wannan membobi da agencies da suke jagora da membobinsu da suke tasu taya su tare, za mu haɗa hannu mu taya shi wurin yaƙi da harkar ilimi, taɓarɓarewar ilimi da muke fuskanta ko kuma muka ita fuskanta a baya. Alhamdulillahi dai abubuwan da muke gani sun fara gyaruwa daga wannan committees da members da ciyamomin da aka saka. In Allah ya yarda, mai girma gwamna zai ba wa damar, zai ba da, me ake cewa, zai gyara, zai cimma burin shi insha Allah.
Kaliba na waɗannan mutane da waɗannan ma'aikatu, wani ƙarfin gwiwa kike da shi wajen ganin cewar waɗannan maganganu da kika faɗa abu ne wanda zai yi?
Ai daga gani kaga mutane ne waɗanda suke da experience, shekaru da iyawa da ƙwarewa, kuma mutane ne yardaddu, domin da yawansu ma mutane ne suka riƙe mukamai a baya, wasunsu kuma sun riƙe matsayoyi wanda ya fi wannan ma, kuma iyawansu ya sa suka gama da guraren su lafiya, suka cimma nasarori mai yawa. Mai girma gwamna kuma ya ɗauki lokaci mai dama gurin tsamo waɗannan mutane, kuma a yau idan ka duba taron da muka yi, zaka ga kowa kaddamar da su office ma wasu su suka zo, kamar yadda ka gani a yanzu haka muna SUBEB. To, alhamdulillah, ya nuna mana cewa mutane ne da suka, they are ready to actually implement.
Ƙarshe, wani goyon baya kuke nema a wajen iyaye don tabbatar da cewar mafarkin ku ya zama gaskiya?
To, alhamdulillah, ni yau shine ma rana da zan ji ƙarfin gwiwan kiran iyaye su ba mu haɗin kai, domin da haɗin kansu ne za mu cimma burinmu. Suna gani dai mai girma gwamna yana iyawa, samu ma muna iyawan mu. Mutane ne sababbi aka buɗe gar a leda waɗanda za su zo su taya mu aiki. Su ma muna son su canza niyyarsu, su gyara niyyarsu, su kawo yara makaranta kuma su taya mu a gurin harkar ilimi. Mun gode.